Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 89. Lumshe idanunsa ya yi saboda yana da zuciya sosai, so he did not waste any time, ya miƙe tsaye dab da ita, ya fara kallonta. Kamar wanda zai buge ta, "Zaki buɗe baki ki mini magana ko sai na tattaka ki? Ina kika je? Kina fita a gidan nan ba tare da izini na ba. Why is that damned doctor treating you? Start talking now." Da masifa ya magana, burinsa ya daɗa rikirkita ta don ta amayo mashi gaskiya. Hannunta ta sa ta rufe fuskarta da bakinta, tana hawaye masu sanyin, muryarta a dishe ta ce, "Sir, na yi maka laifi. I'm sorry, sir. Don Allah ka yi haƙuri, kaka kore ni. I really need this job, doctor. Ya ce in na bashi kuɗi na wata 2 ba zai cutar min da mamana ba." Nashuwan ya rantsa idanunsa ya ce, "Okay, stop. Start from the beginning and don't you dare lie to me." Rusunawa ƙasa gaban shi ta cikin dauriya da dauriyar da bata san tana da shi ba. Ta fara magana, muryarta yana rawa sosai, idanunta na kallon ƙasan tayil. "Sir, we are very poor, sir. We barely have food to eat. Mamana ta ce in karɓi aikin nan ina yi don in taimaka mana. Shine wata rana da na ga kamar ba zan iya ba, sai na aje aikin na je gida. I meet our house on flame." Wani kuka ta fashe da shi, ta ɗan ja kafin ta ci gaba da magana ta ce, "Sir, gidanmu ne fa ya kama da wuta, kuma har da mamana a ciki. Ni ban sanya akai ba. A asibiti muka haɗu da Dr. Sa'id. A farko ya ce zai taimaka min. Daga baya ya ce mini wai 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 sai na bashi jikina kafin ya biya mini kuɗin maganin jinyarta. Ya ce in na yarda mishi, wai zai mini komai." Daga nan duk wani magana da take furtawa tana yin sa ne cikin tsananin rawar murya da kuka take yin shi. Nashuwa ya daga kansa sama yana jin ta cikin rasa abin da yake masa daɗi. Bai hankara ba ya ji ya damƙe kafafunsa cikin saukar da wuya da tsananin hali na neman agaji. "I beg in the name of Allah, sir. Please help me get back my mother. Na yi maka alkawari in ka karɓar mini ita zan yi maka aikin ba tare da an biya ni ba. Muddin zaka taimaka min ka kwato mini mamana, I will do it, sir. Please help me. I have no one to turn to. Dokta ya ce duk mutanen da zan kai karar bakinsu ɗaya ya ce ba mai taimaka mini. Sir, he threatened to kill my mom in ban bashi kuɗin aiki ba. I only have my mom, sir. Wallahi ba na son ta mutu. In ta rabu da ni, I'm alone in this world, sir. Sir, ko gida bamu da shi bare in ce zan je in siyar in bashi kuɗin ya ban mamana. Sir, I desperately need my mom back. Sir, please, ba don halina ba, ka taimaka mini don Allah." Wani marainiyar kuka ne take masa mai ban tausayin, tana sakar masa hawayen ta masu zafi, tana yi tana girgiza kanta a ƙasa, duk hawayenta sun ɗiɗɗigo akan bare feet ɗinsa. Da yake kanta a ƙasa yake, bata ma san abin da ke faruwa da sir ɗinta ba. Don kuwa sosai hawayen tausayinta ya feso ya kuma bala'in wanke fuskarsa. He is so weak when it comes to jin labarin da ya kama da damuwarsa akan mahaifiya irin haka. Cikin yar dabararsa ya goge hawayen, sannan ya sa duka hannayen shi a kafaɗinta ya shiga ya ɗago ta sama daga tsugunnan a hankali. Duka jikinsu na rawa, amma nata sai da ya danna nashi. Kallonta yake yi, ganin kunci da azaban damuwa ya mamaye ta ya kasa barinta ta ɗago idanunta ma ta kalle shi. Had I known sau 10 da ɗari sadda ya bijiro masa. Bai taɓa yin tsammanin halin bakar wahala da kuncin da take ciki ba kenan. But the fact that she is talking about her mom, abin ya so ya tada masa ciwon emotional trauma da ke kwalkwalwarsa. Ya fara tuna ranar da aka raba su da nasa mahaifiyar, gaba ɗaya sai ya ji yayi weak. E tunaninsa ya shiga rushewa. Zaira bata ankara ba, ta ji ya jawo ta da ƙarfi sadda ta faɗo akan faffaɗan ƙirjinsa. A hankali ya shiga zagaye ta da hannun shi, yana bi har ta bayanta. Sosai ya matse ta har suka mamaye jikin juna.
Domin jikinta da nashi suka shiga dulmiyar da su cikin wata duniyar shauƙi mai tattare da bakon yanayi. Zaira ta fara jin wani sanyi-sanyi a ranta. Less of what she need now is someone to at least comfort her. She was so deep into her emotions bata ma san ya aka yi ta kankame sa ta lafiya akan kirjin san ba. Wani ajiyan zuciya ya shiga saukewa yana kallon kanta akan kirjinsa. Daɗa kankame ta yi ta sigar rarrashi, ya fara shafa gadon bayanta yana petting ɗinta so so calmly and sweet. Can ya fara sauke nashi hawaye a ɓoye yana ta kallon ta secretly ba tare da ta sani ba. Sun fi minti 10 haka sannan aka fara buga musu ƙofar, inda dukkansu suka dawo hayyacinsu suka juyo. Da sauri ya ture ta jikin shi kamar wanda bai son ya sake haɗa idanunta da shi. Ya buɗe ƙofar da kansa ya yi magana, sai ta ga ya juyo ransa a harɗe kamar bai yi kukan ba. Wayoyin shi ya ɗiba ya ce, "Stay here, I'm coming." Zaira ta kiɗa kanta ta nemi waje a ƙasa a gefen gadon shi ta zauna ta rabka uban tagumi. Yana saka kafarsa waje Mr. Mahadi ya ci gaba da tambayar sa, "Son, me ya same ka na ga ranka a ɓace? Kuka kai ne?" Nashwan ya share shi, bai tsaya ba sadda suka fita asalin waje suka jinginu da motar Mr. Mahadi din. Bai ma bar Mahadi ya sake tambayarsa ba, ya haɗe gabar da yamma, muryarsa kamar zai yi aman wuta. Ya fara ba Mahadi labarin abin da ake ciki wanda zaka rantse da Allah yana nan a wajen aka yi shi. Duk sunayen da Zaira ta ambata a cikin labarin ta sai da ya ambato su correctly, har da sunan Daraktan General na hospital da shi bai ma san an yi ba. Ya ce, "Mahadi, yanzu yanzu nake so a nemo man likitan nan. You have to get her, you have to get her mom back tonight." Cikin dakatar da shi Mr. Mahadi ɗin ya ce, "A daren nan, Nashwan? Karfe nawa saura? 10 saura fa." Wani share sai ni dai kai man abin da nake so. Ba na so in tashi gobe da safe ba a sauke dukkan ma'aikatan da abin nan ya shafa ba. All of them should be changing severely. I want that bastard doctor in jail right away. Ai aikin ka ne, ka san me za ka yi. So are you doing it ko in yi da kaina ne? Mahadi, ba zan iya zama ina kallon a yi ma wata irin abin da aka yi min ba. Don me yasa ya zai ce zai raba ta da mamanta? Cikin sauke ajiyar zuciya Mahadi ya kalle sa, daga gani ya san Nashwan ba a daidai yake ba. Dafa kafaɗin shi sannan ya ce, "Ok, zan je yanzu, sai ka tura mani back up. Ba zan iya yin komai ni kaɗai a cikin daren nan ba. Ka ce kana da dukkan information akan case ɗin ko?" Ba tare da Nashwan ya kalle sa ba ya ce, "Eh." Sai kuma ya sauke muryarsa ƙasa, "Mahadi, don Allah ka yi mini ƙoƙari. In ka gama komai ka kira ni, ni zan zo da yarinyar ta ga mamanta." Mahadi ya ce, "Ba matsala, amma sai ka ajiye hankalinka. You look tense, my boy. Kar kana ɗaga hankalinka haka. Duk abin da kake so a duniya ni zan maka shi, kaji?" Yayi kamar bai ji san ba, amma har cikin ransa ya ji daɗi sosai da Mahadi ɗin ya ce haka. Mahadi ya ce, "To mu je in kai ka ciki ka kwanta. Ina Ibrahim ne? Ban ga Ibrahim ba." "Na bar shi a can gidan, wai antin shi ta dawo, amma ya ce mini gobe da safe zai dawo." Mr. Mahadi ya yi murmushi ya ce, "Okay, to try and rest, kaji ko? Remember tomorrow is your birthday. Ka riga kai mini alkawari you will never allow yourself to be sad on your birthday ko? Can you cheer up?" Nashwan cikin takune fuskar sai ya ce, "Oh naji, oh naji, ni dai ka tafi ka yi mini abin da nake so." Mahadi yana kallon sa yana murmushi ya ce, "Okay, done." Ya kau da kansa a karo na farko da Mahadi ya fara jin cewa Nashwan ɗin is actually falling in love. Mr. Mahadi yana ficewa a gidan Nashwan ya shigo cikin gidan. Direct babban falon sai ya sauka. Ya buɗe fridge ya ɗauki goran ruwa mai sanyi ya ɓalla marfin kamar zai sha, sai ya ga sai ya shiga tuntulawa a tsakar kanshi. Wani shiru gidan ya ɗauka sakamakon ko ina ya sa an kulle. Zama ya a ƙasa ya lamshe idanunsa yana jin yadda zuciyarsa take zafi-zafi. Gaba ɗaya kan shi da ƙirjinsa ma masa ciwo cikin nadamar musguna ma rayuwar yarinyar da ya yi. Ko Mahadi ma ya sha gaya masa gaskiya, tun akan Mejo yake fahimtar da shi wani abu da yake ya fahimta game da rayuwa. Ya ce a rayuwa kowa yana da ƙwaƙƙwaran dalilin sa na kasancewa cikin kunci wanda ba zai iya taɓa gaya ma wani ba. Kowa yana da dalilin wanzar da rayuwarsa a yanda yake, sabida ba ka sani ba wani damuwa da kunci ne kawai yake sa shi bacci ba don ya ji daɗin baccin ba, ko yana da hujjar zamowa mugu ko mai sauƙin kai.
Saboda no one can ever know your struggles or feel your pain. Yanda muke da bambancin zuri'a da mahaifa, haka muke da bambancin a yanayin ƙaddarar rayuwa. You must value your own struggle and pain, but never judge anyone completely without considering the problems of his hidden and deep secret. Wasu zaka ga wahalar su da damuwarsa a ƙwayar idanunsu suke, wasu kuwa ko a jikinsu ba za ka iya tantancewa ba, alhalin nasu ya fi muni da muzantawa. Rayuwar wani ba madubi ba ne ba bare ka ce za ka kalle sa sannan kai ma ka kalli kanka a fuskar nasa har ka ga damuwar ko damuwar ku ƙarara har ka ce za ka fassara shi. Ka ɗauka zuciyarka ce kawai linzaminka. So always return kindness with kindness, love, love with love, hatred with silence and prayer. A kullum kana tuna cewa yanda kake jin zafin cewa rayuwarka na da rayuwarka naka ne, haka ma wani yake ji wannan zafin akan nasa rayuwar. Na wani ma ya ɗara na wani, na wani ma ya ɗara naka. Kar ka kuskura ka sauke ma wani laifin da ba nasa ba. Kar ka yi ƙiyayya da ƙiyayyar wani. Yafiya haƙuri ne, ba rashin gwari ba ne. Nuna fahimtar girma, shi kuma girma shine darajar ɗan adam. Kacokan mutum ba zai zama mutum ba sai ya zame mai sauƙin fassara wa rayuwar mutane ta hanyar da ba zai shiga haƙƙinsu ba. Ka zama mai yawan karkatar da tunaninka akan nasu laifin da mai da hankali wajen dubar naka. Da haƙuri da yanayin rayuwa, saboda su ne cika-cikan da suke fallasa maka matsayin imaninka. Wani sassanin ajiyar zuciya ce ta kubce masa a yayin da ya fara da na sani mai tsanani akan ababen da ya zarge ta akai, musamman wajen haɗa ta da siffar karuwai mara kamun kai masu aikin bauta don kwaɗayin abin duniya da ya yi. Can kuma ya fara tunanin ai ba laifinsa ba ne ba, don bayan mahaifiyarsa da bai ma gama saninta ba, bai taɓa gamuwa da wata 'ya mace na gari ba a rayuwarsa. Duk wayanda yake mu'amala da su yake gani duk rayuwar duniya ce a gabansu, da neman duk hanyar da za su bi su ji su a jikin maza. Ya daɗe a nan yana zaune. Around 1 a.m. ya tashi ya haura sama don ya duba ta ya ga wani hali take a ciki. A hankali ya tura ƙofa ya kutsa kansa a ciki. Ganin ta yayi a takune a ƙasa a inda ya barta har ta yi bacci. Wani matse jikinta ta yi, ta rakuɓe a jikin sofarsa. Numfashinta yana sauka a hankali. Zama yayi daga ɗan gefenta yana ta kallon fuskarta. Ya fi awa a cikin wannan yanayin amma bata ko motsa jikinta ba. Jin kaɗan ya tashi ya zago gabanta yana ɗaga daga tsaye. Ɗan kwafowa ya cicciɓo ta da huge arms ɗinsa. Tana malala a jikinsa. Ya manno ta da ƙirjinsa kamar wanda zai mai da ita cikinsa. Wani kallonta yake yi gabaki ɗaya ji ya kasa ɗauke idanunsa akan fuskarta da ya fayau ya bushe, duk damuwa da kunci sun cika shi, fuskar ya ƙara yin wani ja. Nashuwa ya fi minti 5 da ita a hannunsa yana kallonta, ko kaɗan bai gaji da dakonta ba. Jin kamar za ta motsa ne saurin dire ta akan gadonsa mai shimfiɗe da wata pure white cotton bedsheet. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.